Aminu Daurawa da Sheikh Kabiru Gombe sun yi sharhin bidiyon wata mage da ta hau kafaɗar wani limami. A farkon watan azumin nan ne wani faifan bidiyo ya ɗauki hankalin musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba, a inda aka hangi wata mage ta hau kafaɗar wani limami a ƙasar Algeria. Limamin yana tsaka da yin sallah ne wata mage ta ɗafe kafaɗarsa tare da sumbatar kumatunsa ba tare da ya razana ba. A ƙarshe ma dai ya dinga shafar gadon bayanta, daga bisani ta sauka da kanta a lokacin da zai tafi ruku'u.
Kusa abin da zai fi baku mamaki a kisar wannan mage, daidai sanda ta hau kan limami ta masa kiss, kun san wace aya limami yake karantawa? Kan wace aya ne iso? Daidai lokacin limamin yana karanta aya da Allah yake cewa: "Qul falillahi al-hujjatul baligha."
Kai ka aljanna. Kun ga aikin ga zamantakewa, wata mage ta taimaka ta shiga aljanna, ta shiga wata a mage ta yawa azaba ta shiga wuta, wata kuma ta taimaki kare ta shiga aljanna.